Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Azima da Aziza kashi na 26. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ɓangaren Azima da Aziza, yadda mazajen nasu ke ji a kansu, haka su ma suke ji a kansu. Da washe gari Almazin na wanka, don yau zai tafi Kano. Nawas na danna system ɗinsa. Wayar Almazin ne ta yi ƙara, yana dubawa ya ga Alisha. Mayya. Nawas ya faɗi a fusace yana ci gaba da aikinsa. Jin kiran wayan take babu fashi, yasa ya janyo wayar zai ɗaga. Wata dabara ta faɗo masa. Murmushi ya yi tunowa da haukan kishi na Alisha. Don haka Nawas ya ɗaga kafin Alisha ta yi magana ya ce, "Wai, baki san cewa ya aure ba ne ba?" "What?" "Yes, daidai ne abin da kika ji. Yanzu baya yayinki, idan kuma baki yadda ba, zan gwada miki ki ji domin ki tabbatar da abin da nake gaya miki. Sabida maganar Nawas ne ya tsaya sakamakon fitowar da Almazin ya yi. Nawas ya ce, "Allah ya taimaki Majnun na Azima, wai ni kam ina Alisha ne Almazin?" Almazin ya riƙe kai ya ce, "Wallahi ne kan namance da ita. Kar dai ka ce min bata san kayi aure ba." "Wallahi bata sani ba, har shakkan gaya mata nake yi don ba san da ta ɗauki al'amarin ba." Nawas ya ce, "To ai gashi sai ya gaya mata." Ya faɗa yana miƙa Almazin waya. Wani zaro ido Almazin ya yi, Nawas kuwa ko a jikinsa. Ba yanda ya iya haka ya karɓi wayan yana shirin yin magana domin ya mata bayani ta wanke shi ta tas kan cewa ya ci amanarta kuma babu ita babu shi. Tana gama gaya masa ta ajiye wayarta. "Me kenan kai haka Nawas?" "Me kuma na yi? Ita fa ta kira, cika min kunne take yi. Kuma ma aini taimakon ka na yi." Ya faɗa yana ci gaba da aikinsa. "Allah ya kyauta." Almazin ya faɗi. Nawas ya amsa da amin. Yana gama shirinsa ya shiga yau mum sallama. A lokacin an kawo mata ‘yar aiki. Allah ya tsare ta masa ya amsa da amin. Sannan ya shiga motarsa sai Kano. Haka suka ci gaba da rayuwansu, amma hankalinsu yana kan matayensu, wanda su ma kullum cikin tunanin mazajen nasu suke. Gashi babu network, babu waya, bari a ji muryan juna ko hankali zai kwanta. A daddafe aka yi sati 2. Almazin ya ji san ba zai iya haƙura ba. Ya tattaro ya zo Kedi, ya ce wa mum za su je ɗauko matayensu. Mum ta ce a'a, sai haƙuri dai a cika sati 2. Da ƙi suka yi sati 3. Haƙurin Nawas ya ƙare, ya shirya tafiya ce mum zai je Kano. Mum ta tambaye sa lafiya kuwa? Ya ce mata lafiya kawai auren abokinsa zai je. Dama kuma ina da tiyata a can. Allah ya kiyaye hanya a dawo lafiya mum ta masa. Nawas yana zuwa Kano dama tare suka shirya tafiyar su shi da Mazin. Nan suka ɗauki hanyar Yola ba tare da mum ta sani ba. Sai da suka kwana da washe gari suka yanki jejin kwana. Kasancewar Nawas ya ƙware a driving musamman a fannin gudu, yasa wajen biyar suna cikin yankin kwana. Tun shigowar motansu yara suka hau bin su. A lokacin kuma Azima da Aziza suna kwance a bukka. Hajja tana gidan Ardo. Azima ta tsokani Aziza. Aziza ta hau binta da gudu za ta dake ta. Kanta ko ɗan kwali babu. A wannan gudun ne suka fito har waje, daidai nan akan idon Nawas da Almazin. Gashi sun wani ƙara bulbul da su sun ciko. Wani ɗaci Nawas ya haɗi yana wurgawa Aziza harara. Ganin ba san da zuwansu ba ne yasa Nawas danna hon da ƙarfi. A firgice suka juyo. Kowace idonta a cikin namijinta ya sauka. Gaban Aziza ne ya buga ganin hararan da Nawas yake binta da shi. Ita kam shi kenan ta shiga uku. Ranar da zai tafi ba ya rabuwan daɗi ba. Yau kuma ya dawo za a fara rigima. Tukunna ma me ya kawo su? Ai ba yau ne ranar da ya kamata a ce sun dawo ɗaukan su ba. Azima ce ta yi ƙarfin halin yin murmushi, duk da ita ma za ta iya cewa ba yanzu ne ya kamata a ce sun dawo ɗaukan su ba. Nawas ne ya hangi wani ɗan fillo rataye da sandarsa a wuyansa. Yana tahowa ga Aziza kai ba ɗan kwali. Tsoro kuma ya sa ta kasa gaba ta kasa baya. Da sauri Nawas ya fito a motar, ya zo ya ja hannun Aziza suka wuce gida. Ganin Nawas ya fita, ya sa Azima shiga motar da sauri tana yi wa Almazin oyoyo. Yana rungume ta iske wani ɗintaccen ajiyan zuciya. "I miss you." Ya ji ta faɗi. Saurin sakin ta yayi sannan ya ce, "Wow, Aziza ta koya miki kenan." Gida kai ta tana murmushi ta ce, "Yanzu ni ma ina jin yaren sosai." "To yayi kyau. Ina baffanmu da hajjanmu?" "Baffa yana fada, Hajja kuma ta je gidan Ardo, amma na tabbata yanzu labari ya je gare su. Akan zuwanku, yanzu kuwa za ka ga Hajja har ma da baffan. To kafin su zo, mu sha soyayya a mota, tunda Nawas ya ja Aziza ciki." Ya faɗa yana shirin kama bakinta, ta ce, "Amma na kamar da fishi ya ja min ‘yar uwata, kuma wallahi laifina ne, don tana kwanci na tsokane ta." Jinjina kai Almazin ya ce, "Ni ma na ji haushin wannan tsalle-tsallen naku, kawai murna da farin cikin ganin ki ne yasa ni danna fishina, amma shi baya iya controlling fishin nasa sam."
Don haka kar ki sake. A sanyaye Azima ta ce, "To kai haƙuri Hamma Mazin. Ai ya wuce," ya faɗa yana shafo ta. Suna shiga cikin gidan, bukkarsu ya wuce da ita. Suna shiga ciki ya saki hannunta. A masifance ya ce, "Ashe baki da hankali? Me haka? Au, ashe da bama nan abin da kuke yi kenan? Guje-guje? Wannan ai ƙauyanci ne. Da aurenmu a kanku, amma kuke guje-guje? Ga ƙarti na wucewa? Ke da shike, ke ce isassa, kanki ko ɗan kwali babu. To yayi kyau, ki shirya gobe za mu tafi." Zaro ido Aziza ta yi, ƙwalla na cika idanta. Kafin ta yi magana ya ce, "Oke, wato baki son tafiya ko? Saboda a can babu maza, babu guje-guje." Yana cikin faɗan da masifa ta rungume su ta ce, "Sorry." Tana faɗi kuwa ya shiru da faɗan nasa. Ya yi missing ɗinta, don haka ya sa hannu ya rungume ta ya ce, "Kar ki sake, hakan da na gani ya taɓa min zuciyata. Insha Allah, ka yi haƙuri." Zai yi magana suka sallaman su Hajja da su Almazin da Azima da su Inna Wuro. Fitowa Nawas da Aziza suka yi. Inna Wuro ta ce, "Oh Allah, wato kai har ka wuce ɗaki da ita. Wai wai wai, kar a yi abin kunya. Bari magaji ya zo a baku matayenku." Nawas da Almazin suka yi murmushi, na aka hau gaisawa. Hajja tana tambaya ya mom. Suka amsa da tana lafiya, ta ma ce a gaishe su. Ku ji min Almazin da Nawas da ƙarya, ina mun ta san ma da sun zo. Bayan sun gama gaisawa da matan ne suka wuce wajen Baffa a fada. Na aka hau gaisawa, suke shaida Baffa sun zo ɗaukan matansu ne za su tafi da su gobe. Baffa Mandi da Ardo da sarkin yankin Kwana mai murabus, Sarki Cibado suka hau dariya. Ardo ya ce a ba su matansu kawai su tafi. Nan suka ce gobe suke son komawa. Baffa ya ce babu damuwa, Allah ya kai mu. Ko da suka zo hira, Nawas da Aziza ba su yi dogon hira ba. Ya ƙara jaddada mata akan su shirya da wuri. Almazin ne da Azima suka sha love, shi ma ya gaya mata su shirya da wuri. Asubanci suka kuma yi, inda jama'a suka fito raka su. Hajja kan take fitowa raka su. Azima da Aziza kuka kamar ransu zai fita. Ita ma Hajjan kuka take yi. Su Inna Wuro ne suka hau musu nasiha akan su bi Allah da manzansa sannan su bi mazajensu. Yi na yi, bari na bari shine aure. Da haka suka shiga mota ana ɗaga musu hannu. Nan Nawas ya ja motan da gudu suka hau hanya. A hanya Almazin ne rarrashi Azimansa. Aziza kuwa ta yi kukanta da kanta ta bawa kanta haƙuri ta yi shiru. Sai 6 suka fice a jejin, kamar yadda suka saba hotel suka kama. Ko a ɗaki Nawas baccinsa ya yi, Azizan ma haka. Almazin kuwa ya so kashe arnan sama, amma Azima ta hau masa kuka. Dole ya ƙyale ta, ya lallatsa ta kawai ya batta. Ko da man suka yi waya da Nawas da daddare, a lokacin suna Yola, take ce masa ta kira bai shiga ba. Ya ce mata ai sun shiga tiyata ne, gobe ma suna dawowa. Allah ya da su lafiya, mam ta ce masa. Da safe sai wajen 8 suka sake kama hanya. A lokacin an yi canji, Almazin ne yake driving, Nawas na zaune a gefensa. Azima da Aziza suna zaune a bayan mota. Jifa-jifa suna ɗan taɓa hira. Sai wajen 4 suka shigo garin gwamna, ba su zarce ko ina ba sai gida. Da sallama suka shiga, a lokacin mam tana magana da sabuwar mai aikin Talami ta ji sallaman su Nawas. Amsawa ta yi, tana juyowa sai ganin Azima da Aziza ta yi. Da mugun mamaki mam ke kallon su kafin ta ce, "Dama ɗauko su Aziza kuka je yi?" Almazin ya hau sosa kai. Nawas ya ce, "Eh wallahi mam, cewa aka yi Aziza tana kuka tana son dawowa ta ganki, ta yi kewarki. Ko za ki ce ba haka ba ne?" Ya faɗa yana kallon Aziza, wacce idonta ya na rai na rai. Ta ce, "Wallahi mom ba haka ba ne." "Oh, na yi ƙarya kenan?" "Ni dai ban ce ba, amma wallahi ni ban yi kuka ba, ko Azima?" Azima ta ƙunshe dariya ta ce, "Ni dai ban sani ba." Mom ta ce, "Ƙyale su, na san ba za ki ce ba. To sannunku da ƙoƙari, an ce a bar yara su yi wata, kun je kun kwaso su. To ai shi kenan. Azima da Aziza, ku hau sama can ɗakin Sultan na da." Suka amsa da to sannan suka hau sama. Mom ta ce, "Maganar lefen su dama jibi ne za a kawo. Shagalin bikin fa." "Mom, dan Allah a bar maganar shagalin nan," cewar Nawas. Mom ta san halinsa, duk irin wa'innan abubuwan bai dame sa ba. Mom ta ce, "Gobe ka sa a kwashe kayan part ɗinka a kawo sabbi. Dan dama mun yi magana da su baffan su Aziza da ƴan uwanta kafin mu dawo. Na gaya musu mu yaran kawai muke so. Amma duk da haka mahaifinsa ya ba da garken shanu guda biyu na Azima da kuma Aziza. Ya ce babu daɗi a ce yara babu kayan ƴan uwansu da suka musu. Bare kuma a ce akwai uwa da uba. Na karɓa ne kawai saboda sun fi mu gaskiya. Don haka Almazin, ya magana gidan naka?" "Eh mom, an gama magana, gobe ma za a iya zuwa a yi jere. Don za mu yi oda ne ni da Nawas." "Eh, hakan ma yayi. Ai da wasu daga cikin ƴan uwansu sun zo sun ga inda yaran za su zauna. Ko da yake babu damuwa, wata rana za su zo." Nan su mom suka gama tattaunawa. Bayan sallar magariba, Aziza ta ce mom za ta je gidan Anti Sultana.
Mom ta ce, "Je ki tambayi mijinki." Da ba don tana son zuwa gidan Sultana ba, da ta haƙura. Amma haka ta yi jihadi ta ji ɗinsa. Ta ce masa za ta je gidan Sultana. Ga mamakinta ya ce mata shirya ya kai ta. Da murna kuwa suka shirya har da Azima. A tare suka je wa Mom cewa sun tafi. Mom ta ce, "Azima, kin gaya Almazin cewa za ki je?" "A'a, Mom." "To kar ki fita a gidan nan har sai kin gaya masa." "Mom, baya nan." Azima ta faɗa kamar za ta yi kuka. A waya Mom ta kira Almazin ta gaya masa Azima su je gidan Sultana. Ya ce babu komai, sai sun dawo. A tare suka fito suka shiga mota. Dan Nawas na mota. Gidan Sultana ya kai su. Da sallama suka shiga, Sultana suka turaren wuta. Ganin Aziza suka ta sakin ihu, ta rungume ta cike da kewan juna. Haka ma ta rungumi Azima. Nan suka baje a falon suna hira. Sultana ta kawo musu lemo da ruwa, na aka hau labari. Har sai da Nawas ya zo ɗaukan su ƙarfe 9, kamar kar su rabu. Nan Nawas suka gaisa da Khalil, sannan ya ce wasu Aziza su shiga su tafi gida. Kamar yadda suka tsara, da washe gari aka zo aka canja kayan falon da ɗaki aka saka sabbi. Mom ta ce a tambaye su ra'ayin kala. Aziza ta ce pink, Azima kuma ta ce purple. Kai Mom ta yi ƙoƙari sosai, sai son barka, masha Allah. A ranar ta kira ƙawayenta, aka zo aka raka Azima gidan mijinta da babu nisa sosai a nan Kedi. Don Mazin ya ce ba zai aje Azima a can Kano ba. Bayan an dawo daga rakiyan Azima, Mom da kanta ɗauki Aziza ta kai ta faɗin Nawas. Kamar yadda ta yi wa Azima nasiha, haka ma ta yi wa Aziza. Daga nan ta tashi ta je ta yi kwanciyarta. Mom tana fita, Aziza ta sulale kafin Nawas ya zo. Ta koma ɗakinta na da, ta tare tare da Lami suka kwana. Haka Nawas ya yi neman duniyan nan bai ga Aziza ba. Almazin kuwa yau yake ango. Don daɗin da bai ji ba a rannan yau ya shata a wajen Azima. Don kuwa ta shayar da shi ni'ima. Bai sarara mata ba ko kaɗan, ita kuwa ta miƙa wuya ta bi. Dama kuma sun sha gyara. Da washe gari ma haka ta tattalin soyayya da ƙauna. Aziza kuwa wasan ɓuya suka fara da Nawas a gidan. Haka zai wuni bai ganta ba, a kwana bai ganta ba. A haka har aka yi sati ɗaya yana neman hanyar da zai damƙe ta. Za ta gane bata da wayo don ya ga alama ta raina sa. Yana kwance waya ta shigo masa. Yana dubawa ya ga daga outside ne. Ɗagawa yayi aka shaida masa ana neman sa a Amerika, akwai wani course da za su je su yi shi na shekara ɗaya. Wani tunani ne ya faɗo masa, nan ya ce ya amince za su zo. Almazin ya kira shaida masa halin da ake ciki. Almazin ma amincewa ya yi. Sannan Nawas je samu da maganar, ya gaya mata za su tafi da matansu. Mum ta ce babu damuwa, sai su je su musu passport, yaushe za su tafi? Nawas ya ce nan da sati ɗaya, amma ranar Laraba za su tafi Abuja, a can za a yi musu komai. Allah ya kai mu, Mum ta ce. Labari ne iski Azima da Aziza za su tafi Amerika. Wai, ƙirjin Aziza kamar zai faɗo ƙasa don firgici. Azima kam an zama ‘yan hannu. Sai ranar da za su tafi Abuja, Nawas sai saka Aziza a idansa. Suna haɗa ido kafa ya mata. Mom ta raka su har bakin mota tana musu addu'a Allah ya tsare. Awa 2:30 ya kai su Abuja. A ranar aka yi wa Azima da Aziza komai, kasancewar da kuɗi a ƙasa. Da washe gari kuma suka ɗaga sai ƙasar waje. Sun isa lafiya, inda suka yi waya da Mom suka ce mata sun isa lafiya. Gidan da suka sauka yanzu mai part biyu ne. Da haka Almazin ya ja matarsa suka nufi part ɗaya. Nawas ma hannun Aziza ya ja suka nufi part ɗayan. Suna shiga bedroom ya ture ta a gado ya bi ta ya danne ya ce, "Kin raina ni ko? Yau za mu raba reni. Ki tashi ki watsa ruwa, yau za ki bani hakkina." Ido waje Aziza ke kallon Nawas, shi kuwa yake yadda su haɗa ido. Kamar yadda ya ce ne, a daren yau ya rafke ta. Ta ci bakar wuya a hannunsa don kuwa bai tausaya mata ba. A ranar shi ma ya fanshe wahalarsa. Sannan ya gaya mata irin buhun ƙaunan da yake mata. Masha Allah, haka rayuwarsu ta fara a ƙasar Amerika. Suna da sati 2 a ƙasar aka nema musu school suka ci gaba da yi. Har da Azima wacce ta ɗaurawa kawai ta yi. Soyayya suke yi mai tsafta mai cike da so da tattali. Suna da wata 4 a tare Azima da Aziza suka fara laulayin ciki. Murna a wajen Almazin da Nawas abun ba a cewa komai. Kuma ba su gaya mun ba. A wannan wata 4n ne suka samu hutun wata ɗaya. Suka ce za su zo gida Najeriya, akwai aikin da za su zo su yi. Amma ba su taho da su Azima da Aziza ba saboda school da suke a can suka bar su. Sai da suka zo suka yi wata ɗayan nan kafin suka koma, suka ci gaba da rainon cikin a tare. Kowane lokaci suna tare da mu a waya da kuma Sultana. Yanzu damuwarsu ɗaya shine sun yi kewar yankin kwana da baffansu da hajjarsu. Mom bata san da cewa suna da ciki ba, har sai cikin shiga watan haihuwarsa tukunna. Ranar suna bidiyo call Mom ta ga yara duk da ciki. Nan ta rufe suna wasu da faɗa ta musu kaca-kaca. Kuma ta ce musu masu su da su su haihu a gida. Da washe gari kuwa suka sauka a airport ɗin Abuja. A ranar suka wuto Kaduna. Bayan dawowarsu da sati 2 ne, Aziza ta fara naƙuda, inda aka yi da ita Alwas Hospital. Suna was ba su dawo ba, suna can. Amma cin labarin matansa na naƙuda, ya ce ba ƙwararrun likitocin asibitinsa umarni da tsaya akan matarsa.
Bayan shan wahalar naƙuda kala-kala, Aziza ta haifo ita kyakkyawan gaske. Murna a wajen mom sai son barka. Haka aka yi bebin hoto aka tura wa babanta. Nawas kamar ya ɓace ya gansa kusa da matarsa da ‘yarsa. Shi kuwa Almazin yana addu'a, Allah ya sauke shi matar tashi lafiya. Aziza ta haihu da kwana 3, ita ma Azima na ta haihuwan ya ce gashi nan tafi. Haka ita ma ta sha wahala ta haifi ‘yarta mace kyakkyawa. Mun kamar ta sa kanta cikin fridge don murna. Nan iyayen yaran suka ce a haɗa sunan rana ɗaya. Mom ta ce to kawai a yi sunan ranar Juma'a. Ana gobe suna kawai sai ga al'umman yankin Kwana a Kaduna. Tsananin murna su Azima da Aziza kamar su yi hauka. Haka suka rungume Hajji kinkim a jikinsu. Washe garin suna, yarinyar Almazin ta ci sunan mahaifiyarsa wato Ɗahira, amma za a dinga kiranta da Aira. Yarinyar Aziza kuwa sunan mam aka saka mata, amma za a dinga ce mata Aiza. An yi suna lafiya an watse lafiya, sai dai fatan Allah ya raya mana Aira da kuma Aiza. Duk yanda ubanninsu suka so zuwa Allah bai yi ba sai nan da wata ɗaya. Kafin lokacin ai yara sun yi wayo, dama yaran yanzu da wayonsu ake haihuwarsu. Satin su Hajja biyu, nan ma da girman ta saka su suka yi, sannan suka musu sallama suka koma. Haka Azima da Aziza suka ci gaba da rainon yaransu, masu kyau da su kamar iyayensu. Wata ɗaya na cika suna wasu suka dawo, ranar suka ga yaransu ba su iya bacci ba don murna. Haka suka ci gaba da rainon yaran nasu. Sai da Aira suka cika wata 3 kafin Allah ya sauƙi Sultana, ta samu ɗa namiji, ranar suna aka saka masa suna Walid. Sai da su Aira da Aiza suka yi wayo sosai kafin suka shirya tafiya yankin Kwana, har da Sultana za su tafi. Sadda suka isa Yola san ba su kama hotel ba. Ga mamakin Azima da Aziza, yankin da ake yanka a shiga jeji ya koma titi dodar. Mamakin su bai gama karewa ba, sai da suka shiga cikin yankin su. Yankin nasu ya koma birni, ga wutan nepa, ga asibiti, ga makaranta. Wanda ya san yankin Kwana a da, ya zo ya ce yanzu wannan shine, za a ce ƙarya ne. Ba su gama sarewa ba, sai su ga mota ya faka a wani hamshakin gida. Ashe wai gidan Baffa ne. Kamar an kashe fanka, haka su Azima da Aziza suka fito a motar. Sultana kuwa sai dariya take tana faɗin, "Oh, wallahi da a ce ban zo ba kafin a yi wannan aikin, ai da na ɓata." Da mamaki Aziza ta ce, "Dama kin zo ne Anti Sulti?" "Eh mana, mun zo har da su mom a lokacin kuna Amerika." Da su Hajji suka zo suka yi kwana 2, a lokacin za a cire kwalta. Nawas ya ce, "To jawabi, za ku shigo ne ko za ku tsaya surutu?" Ya faɗa yana ɗaukar ‘yarsa suka shige. Da gudu Azima da Aziza suka rungume Hajja. Bayan an gaisa, Baffa ya shigo. Azima da Aziza suka haɗa baki wajen tambayar Baffa wannan abun arziki? Nan Baffa yake gaya musu, ai Mazin da Nawas ne suka zo suka mai da garin ya zama birni. Yanzu haka wasu yankuna suna zuwa yankin Kwana kallo. Duk wannan ta sanadin Magaji Bawa da yaransa Azima da Aziza. Hatta Jauro ya zubar da hassadarsa, arziki yake ci. Nan Baffa ya dinga gaya musu abin arzikin da su Mazin da Nawas suke yi. Hakika sun yi farin ciki sun yi murna, inda son mazajen nasu ya ƙara ninkuwa a zuciyarsu. Sun zama tamkar wasu superstars a yankin Kwana. Sai dare can su Nawas suka dawo suka ce wasu Azima da Aziza zo su tafi gidansu. Ashe sun gina gida a garin madaidaici, idan sun zo hutu za su dinga zama, don za su dinga zuwa lokaci zuwa lokaci. Cikin kuka kowace ta rungumi mijinta, tana gaya masa tsananin so da ƙauna da take masa. Kamar yadda su ma mazajen a ɓangaren su hakan yake. Daga nan kowanne ya ɗauki matansa da ‘yarsa suka yi ɗaki. Tammat bihamdillah. Allah ya sa in an fito a fito da takwarata mai suna Aisha. Ko ya kuka ce masu sauraro? To alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wani littafi namu mai suna Azima da Aziza Macizai Ne na Momin Ahalan. Godiya da jinjina ga wannan marubuciya mai fasaha, hazaƙa, ƙoƙari, himma, jajircewa wato Momin Ahalan na ƙoƙarin da ta yi na rubuta wannan littafi wanda yake ƙunshi da darussa da yawa a cikinsa, faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Muna fata Allah ya ƙara mata basira, Allah ya ƙara mata ɗaukaka, Allah ya sa kuma tafi haka ya kuma raya mata zuri'arta. Godiya da kuma jinjina gare ku masoya Ash Multimedia. Ina miƙa godiya ta a gare ku na lokacinku da comments naku da likes da kuke mana da kuma sharing da kuke mana a groups groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Ba zan manta da ku ba a kowane lokaci. Mun gode da subscribing da kuka yi a wannan channel namu. Sabbin zuwa wa'inda a wannan labarin suka fara bibiyar mu, muna muku maraba da zuwa da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu a cikin sabon labarin mu wanda zai taho nan ba da jimawa ba insha Allah. Hakanan babu laifi za ku iya faɗa mana in kuna da wani ra'ayi game da irin labaran da kuke so ana kawo muku, ko kuma dai kuna so ana kawo muku irin waɗannan labarai na abubuwan al'ajabi da wanda suke kunshe da abubuwan ban tsoro a cikinsu kaɗan, da dai sauransu, ko kuma kun fi son labari irin na soyayya, ko kuma dai duk wanda ya samu a dai kawo muku shi in dai yayi ma'ana. Saboda duk abin da muke yi muna yin shi ne domin ku, muna yin shi ne domin jin daɗin ku, domin farin cikin ku.
Shi yasa muke so a kowane lokaci muna ɗora muku abun da za ku karɓe shi, ku so shi sosai da sosai. Hakanan a fannin rubuta saƙonnin masu sauraro, wato rubuta ra'ayoyinku da kuke yi a duk bayan karanta littafi, idan muka ƙare muke zuwa muke karanta muku shi, za ku iya rubuta saƙonnin ko kuma in ce ra'ayoyin masu sauraro na wasu daga cikin 'yan uwanku ko ƙawayenku waɗanda suke son su ma a rubuta saƙonninsu a game da wannan littafi, ma'ana dai waɗanda suke sauraron shi irin ta WhatsApp ba sa samu su hauro YouTube su saurare shi, su ma suna da saƙonninsu, za ku iya wakiltan su ku rubuto amma ku saka suna a ƙarshe cewa daga wance. Ni kuma in na gani a ƙarshe ba zan faɗi sunan wanda kika rubuta ba, sai in faɗi sunan wacce ta turo saƙon nata. Don haka nake so sai ku sauƙaƙa mun, misali masu rubutawa da harshen Larabci ku yi ƙoƙari ku rubuta shi da Hausa, ko da misali ku rubuta masha Allah ne, za a iya karantawa a matsayin cewa daga wance ce ko kuma daga wane. Amma in ku rubuta shi Larabci ba lalle in iya karanta shi in kuma faɗe shi yadda za ku ji saƙonninku ba, sai dai zan iya liking comment ɗin naku ya zamto dai kun ga cewa na ga wannan saƙon naku. Sannan kada in manta, don na so in manta, a labari na gaba da za mu fara insha Allahu akwai gasa da za a sanya a cikinsa, wacce wata fan ce daga can Saudiya ta turo min da kuɗi 5,000 a matsayin a sanya shi a matsayin gasa a cikin labarin da za a fara na gaba. To dai gaskiya har yanzu ban san wani irin gasa zan sanya ba. Ga wayanda suke da shawara na yadda za a sanya gasa ɗin, wayanda suke da namba na WhatsApp za ku iya mun magana sai ku faɗa, in ma a ta comment section za ku faɗi misali shawara ne da za a yi gasan za ku iya rubutawa, in kuma ta WhatsApp za ku faɗa min za ku iya faɗa ta WhatsApp number na, ga waɗanda suke da WhatsApp number na sai ku faɗi da kuke ganin kamar in an sanya gasan zai fi. Ban sani ba, watakila a hankali gasan ya ƙaru ya zamto ya fi mutum ɗaya, ya haura uku, ya haura biyar, ya dai danganta gaskiya, don ba mamaki a samu inda za su sake ɗaukar nauyin gasa ko kuma ya zamto ta namu ɓangaren an ƙara samun haka, ya dai danganta. So saboda haka nake so a shirya wa wannan gasa a labarinmu na gaba, duk da ita wacce ta ba da wannan kuɗin ta ce kada a faɗi sunanta, ta ba da ne saboda Allah, saboda kuma ƙaunar da take wannan channel ɗin na Ash Multimedia. So muna godiya a gare ki Hajiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah kuma ya saki fi haka, Allah ya tsare miki gabanki da bayanki. Ash Multimedia da masoya Ash Multimedia suna godiya a gare ki. Kada kuma in manta, ina jinjina da godiya ga babban edita ɗinmu wato Sunusi Abdullahi, wanda aka fi sani da Jin Sunus, na ƙoƙarin da yake a kowane lokaci wajen tace mana wannan labari yayi kyau, hotuna su fito su haska sosai, jarumai su haska. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya ƙara baka zaman lafiya da kai da amaryarka. To masu sauraro, duka duka a nan zan dakata, sai mu tara a sakonnin masu sauraro na wannan labarin da zan yi bayan shi, kuma sai mu haɗu a cikin sabon littafin wanda za mu fara nan ba da jimawa ba insha Allah. Ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.